Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina ma abota kallon shirin fim ɗin a duniya. To mai saurare, da alama dai shirin fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafinsa Instagram ya bayyana cewa shirin fim ɗin a duniya zai zo gare ku. To kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama dai mai saurare, shirin na fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito ya yi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim ɗin a duniya haƙuri. To kuma sai gashi kwatsam kwata-kwata mun shiga shafin nasa na Instagram, kwata-kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare, ku daure ku taɓa alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka daure ka taɓa mana alamar like a cikin wannan bidiyo. Sannan mai saurare, a gaskiya wato shirin fim ɗin a duniya akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato mayaƙi kun ga shi ma irin cakwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare, shirin fim ɗin a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare, kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin na fim ɗin a duniya, domin ko akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani. To da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim ɗin a duniya wato an gama zango na bakwai ne. To kuma mai saurare, tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba, wato Tijjani Asase ba, ba ma ɗorar da cewa eh an gama shirin ba. To mai saurare, a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare, kada ka saki a baka labari, ku daure ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin insha Allah nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 da kuke ta fama jira. To mai saurare, gaskiya shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba ya zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kana Baro wannan gwal ɗin ba shi aka ɗauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a ƙwace masa dalolin hannunsa, to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a ɗaure. To mai saurare, kuma ne da ra'ayinku? Za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare, a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma mayaƙi da kuma Abale da kuma na Kalala da kuma Dan Basi, shin wani jarumi ne fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka, kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section, ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabon bidiyon namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare, muna roƙonka kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa kan sabon bidiyon namu. To mai saurare, duka duka ana shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jimawa ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don sarrafa sabon bidiyon namu. Don nan muke cewa bisu ku huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina ma abota kallon shirin fim ɗin a duniya. To mai saurare, da alama dai shirin fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafinsa Instagram ya bayyana cewa shirin fim ɗin a duniya zai zo gare ku. To kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama dai mai saurare, shirin na fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito ya yi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim ɗin a duniya haƙuri. To kuma sai gashi kwatsam kwata-kwata mun shiga shafin nasa na Instagram, kwata-kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare, ku daure ku taɓa alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka daure ka taɓa mana alamar like a cikin wannan bidiyo. Sannan mai saurare, a gaskiya wato shirin fim ɗin a duniya akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato mayaƙi kun ga shi ma irin cakwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare, shirin fim ɗin a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare, kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin na fim ɗin a duniya, domin ko akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani. To da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim ɗin a duniya wato an gama zango na bakwai ne. To kuma mai saurare, tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin Wato mamallakin shirin ba, wato Tijjani Asase ba, ba ma dorar da cewa eh, an gama shirin ba. To mai saurare, a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim a duniya, wato kashi na 74. Kai mai saurare, kada ka saki a baka labari, ku dole ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin insha Allah nan ba da jimawa za a kawo muku wato shirin fim a duniya, wato kashi na 74 da kuke ta fama jira. To mai saurare, gaskiya shirin fim a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro da ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba ya zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kana Baro wannan gwal din ba shi aka ɗauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a ƙwace masa dalolin hannunsa, to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a daure. To mai saurare, kuma ne da ra'ayinku? Za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare, a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma Mayaƙi da kuma Abale da kuma Na Kalala da kuma Dan Basi, shin wani jarumi ne fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka, kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section, ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka hanku sabon bidiyon namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare, muna roƙonka kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka hanku sabon bidiyon namu. To mai saurare, duka duka ana shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jimawa ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don saka sabon bidiyon namu. Don nan muke cewa bisu ku huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina ma abota kallon shirin fim ɗin a duniya. To mai saurare, da alama dai shirin fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafinsa Instagram ya bayyana cewa shirin fim ɗin a duniya zai zo gare ku, to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama dai mai saurare, shirin na fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito ya yi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim ɗin a duniya haƙuri. To kuma sai gashi kwatsam kwata kwata mun shiga shafin nasa na Instagram kwata kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare, ku daure ku taɓa alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka daure ka taɓa mana alamar like a cikin wannan bidiyo. Sannan mai saurare, a gaskiya wato shirin fim ɗin a duniya akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato Mayaƙi kun ga shi ma irin cakwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare, shirin fim ɗin a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare, kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin na fim ɗin a duniya, domin ku akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani, to da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim ɗin a duniya wato an gama zango na bakwai ne. To kuma mai saurare, tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba, wato Tijjani Asase ba, ba ma dorar da cewa eh, an gama shirin ba. To mai saurare, a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare, kada ka saki a baka labari, ku daure ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin insha Allah nan ba da jimawa za a kawo muku wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 da kuke ta fama jira. To mai saurare, gaskiya shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro da ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba ya zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kana Baro wannan gwal ɗin ba shi aka ɗauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a ƙwace masa dalolin hannunsa, to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a daure. To mai saurare, kuma ne da ra'ayinku? Za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare, a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma Mayaƙi da kuma Abale da kuma Na Kalala da kuma Dan Basi, shin wani jarumi ne ya fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka, kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section, ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka hanku sabon bidiyon namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare, muna roƙonka kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka hanku sabon bidiyon namu. To mai saurare, duka duka ana shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jimawa ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don saka sabon bidiyon namu. Don nan muke cewa bisu ku huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode, mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma abota kallon shirin fim ɗin a duniya. To mai saurare, da alama da shirin fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafinsa Instagram ya bayyana cewa shirin fim ɗin a duniya zai zo gare ku. To kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare, shirin na fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito ya yi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim ɗin a duniya haƙuri. To kuma sai gashi kwatsam kwata-kwata mun shiga shafin nasa na Instagram, kwata-kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare, ku daure ku taɓa alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka daure ka taɓa mana alamar like a cikin wannan bidiyo. Sannan mai saurare, a gaskiya wato shirin fim ɗin a duniya akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato mayaƙi kun ga shi ma irin cakwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare, shirin fim ɗin a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare, kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin na fim ɗin a duniya, domin ku akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani. To da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim ɗin a duniya wato an gama zango na bakwai ne. To kuma mai saurare, tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba, wato Tijjani Asase ba, ba ma dorar da cewa eh an gama shirin ba. To mai saurare, a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare, kada ka saki a baka labari, ku daure ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin insha Allah nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 da kuke ta fama jira. To mai saurare, gaskiya shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limbaba ya zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kana Baro wannan gwal ɗin ba shi aka ɗauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a ƙwace masa dalolin hannunsa, to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a ɗaure. To mai saurare, kuma ne ra'ayinku? Za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan cakwakiya wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare, a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma mayaƙi da kuma Abale da kuma na Kalala da kuma Dan Basi, shin wani jarumi ne fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka, kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section, ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa kawo muku sabon bidiyon namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare, muna roƙonka kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa kawo muku sabon bidiyon namu. To mai saurare, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jimawa ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don sarka sabon bidiyon namu. Don nan muke cewa bisu ku huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma abota kallon shirin fim ɗin a duniya. To mai saurare, da alama dai shirin fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafinsa Instagram ya bayyana cewa shirin fim ɗin a duniya zai zo gare ku. To kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama dai mai saurare, shirin na fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito ya yi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim ɗin a duniya haƙuri. To kuma sai gashi kwatsam kwata-kwata mun shiga shafin nasa na Instagram, kwata-kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare, ku daure ku taɓa alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka daure ka taɓa mana alamar like a cikin wannan bidiyo. Sannan mai saurare, a gaskiya wato shirin fim ɗin a duniya akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato mayaƙi kun ga shi ma irin cakwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare, shirin fim ɗin a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare, kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jimawa ba Za a kawo muku wato shirin na fim ɗin a duniya, domin ku akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani, to da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim ɗin a duniya wato an gama zango na bakwai ne. To kuma mai saurare, tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba, wato Tijjani Asase ba, ba ma ɗorar da cewa eh an gama shirin ba. To mai saurare, a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare, kada ka saki a baka labari, ku dole ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin insha Allah nan ba da jimawa za a kawo muku wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 da kuke ta fama jira. To mai saurare, gaskiya shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro da ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba bai zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kana Baro wannan gwal ɗin ba shi aka ɗauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a ƙwace masa dalolin hannunsa, to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a ɗaure. To mai saurare, kuma ne da ra'ayinku, za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare, a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma Mayaƙi da kuma Abale da kuma Nakalala da kuma Dan Basi, shin wani jarumi ne fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka, kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section, ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin bidiyon namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare, muna roƙonka kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka, ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa kan ku sabbin bidiyon namu. To mai saurare, duka duka ana shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jimawa ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don sarkai sabon bidiyon namu. Don nan muke cewa bisu ku huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina ma abota kallon shirin fim ɗin a duniya. To mai saurare, da alama da shirin fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafinsa Instagram ya bayyana cewa shirin fim ɗin a duniya zai zo gare ku, to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare, shirin na fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito ya yi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim ɗin a duniya haƙuri. To kuma sai gashi kwatsam kwata kwata mun shiga shafin nasa na Instagram, kwata kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare, ku daure ku taɓa alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka daure ka taɓa mana alamar like a cikin wannan bidiyo. Sannan mai saurare, a gaskiya wato shirin fim ɗin a duniya akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato Mayaƙi kun ga shi ma irin cakwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare, shirin fim ɗin a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare, kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin na fim ɗin a duniya, domin ko akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani, to da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim ɗin a duniya wato an gama zango na bakwai ne. To kuma mai saurare, tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba, wato Tijjani Asase ba, ba ma ɗorar da cewa eh an gama shirin ba. To mai saurare, a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare, kada ka saki a baka labari, ku daure ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin insha Allah nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 da kuke ta fama jira. To mai saurare, gaskiya shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro da ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba bai zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kana Baro wannan gwal ɗin ba shi aka ɗauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a ƙwace masa dalolin hannunsa, to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a ɗaure. To mai saurare, kuma ne da ra'ayinku, za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare, a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma Mayaƙi da kuma Abale da kuma na Kalala.
Kuma Dan Basi, shin wani jarumi ne fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka, kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section, ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare, muna roƙonka kada ka manta, idan ka zaɓi gwanin naka, ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu. To mai saurare, duka duka ana shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a duniya, insha Allah nan ba da jimawa ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don sarka sabon videos namu. Don nan muke cewa bisu ku huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina ma abota kallon shirin fim ɗin a duniya. To mai saurare, da alama dai shirin fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafinsa Instagram ya bayyana cewa shirin fim ɗin a duniya zai zo gare ku. To kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama dai mai saurare, shirin na fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito ya yi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim ɗin a duniya haƙuri. To kuma sai gashi kwatsam kwata kwata mun shiga shafin nasa na Instagram, kwata kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare, ku daure ku taɓa alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka daure ka taɓa mana alamar like a cikin wannan bidiyo. Sannan mai saurare, a gaskiya wato shirin fim ɗin a duniya akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato Mayaƙi kun ga shi ma irin cakwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa, kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare, shirin fim ɗin a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare, kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ko insha Allah mai saurare, nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin na fim ɗin a duniya, domin ku akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani. To da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim ɗin a duniya wato an gama zango na bakwai ne. To kuma mai saurare, tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba, wato Tijjani Asase ba, ba ma dorar da cewa eh an gama shirin ba. To mai saurare, a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare, kada ka saki a baka labari, ku daure ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin insha Allah nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 da kuke ta fama jira. To mai saurare, gaskiya shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro da ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limbaba ya zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kana Baro wannan gwal ɗin ba shi aka ɗauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a ƙwace masa dalolin hannunsa, to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a ɗaure. To mai saurare, kuma ne da ra'ayinku? Za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan cakwakiya wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare, a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma Mayaƙi da kuma Abale da kuma Nakalala da kuma Dan Basi, shin wani jarumi ne fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka, kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section, ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabon videos namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare, muna roƙonka kada ka manta, idan ka zaɓi gwanin naka, ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa kanku sabon videos namu. To mai saurare, duka duka ana shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jimawa ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don sarka sabon videos namu. Don nan muke cewa bisu ku huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina ma abota kallon shirin fim ɗin a duniya. To mai saurare, da alama dai shirin fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafinsa Instagram ya bayyana cewa shirin fim ɗin a duniya zai zo gare ku. To kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama dai mai saurare, shirin na fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa Jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito yayi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim ɗin A Duniya haƙuri. To kuma sai gashi kwatsam kwata-kwata mun shiga shafin nasa na Instagram, kwata-kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare, ku daure ku taɓa alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka daure ka taɓa mana alamar like a cikin wannan bidiyo. Sannan mai saurare, a gaskiya wato shirin fim ɗin A Duniya akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na A Duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato Mayaƙi kun ga shi ma irin cakwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa, kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare, shirin fim ɗin A Duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare, kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin na fim ɗin A Duniya, domin ko akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani, to da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim ɗin A Duniya wato an gama zango na bakwai ne. To kuma mai saurare, tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba, wato Tijjani Asase ba, ba ma dorar da cewa eh an gama shirin ba. To mai saurare, a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim ɗin A Duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare, kada ka sake a baka labari, ku dole ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin insha Allah nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin fim ɗin A Duniya wato kashi na 74 da kuke ta fama jira. To mai saurare, gaskiya shirin fim ɗin A Duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba ya zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kana Baro wannan gwal ɗin ba shi aka ɗauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a ƙwace masa dalolin hannunsa, to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a ɗaure. To mai saurare, kuma ne da ra'ayinku? Za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare, a cikin shirin fim a Duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma Mayaƙi da kuma Abale da kuma Na Kalala da kuma Dan Basi, shin wani jarumi ne fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka, kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section, ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare, muna roƙonka kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa kan sabbin videos namu. To mai saurare, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a Duniya insha Allah nan ba da jimawa ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don saka kai sabon videos namu. Don nan muke cewa bisu ku huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina ma abota kallon shirin fim ɗin A Duniya. To mai saurare, da alama dai shirin fim ɗin A Duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafinsa Instagram ya bayyana cewa shirin fim ɗin A Duniya zai zo gare ku. To kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama dai mai saurare, shirin na fim ɗin A Duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito ya yi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim ɗin A Duniya haƙuri. To kuma sai gashi kwatsam kwata-kwata mun shiga shafin nasa na Instagram, kwata-kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare, ku daure ku taɓa alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka daure ka taɓa mana alamar like a cikin wannan bidiyo. Sannan mai saurare, a gaskiya wato shirin fim ɗin A Duniya akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na A Duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato Mayaƙi kun ga shi ma irin cakwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa, kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare, shirin fim ɗin A Duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare, kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin na fim ɗin A Duniya, domin ko akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani, to da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim ɗin A Duniya wato an gama zango na bakwai ne. To kuma mai saurare, tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba, wato Tijjani Asase ba, ba ma dorar da cewa eh an gama shirin ba. To mai saurare, a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim ɗin A Duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare, kada ka sake a baka labari, ku dole ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin insha Allah nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin fim ɗin A Duniya wato kashi na 74 da kuke ta fama jira. To mai saurare, gaskiya shirin fim ɗin A Duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro da ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin Kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limbaba ya zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kana Baro wannan gwal din ba shi aka ɗauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a ƙwace masa dalolin hannunsa, to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a ɗaure. To mai saurare, kuma ne da ra'ayinku? Za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare, a cikin shirin fim a duniya, wato tsakanin Kana Baro da kuma Mayaƙi da kuma Abale da kuma Na Kalala da kuma Dan Basi, shin wani jarumi ne fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka, kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section, ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare, muna roƙonka kada ka manta, idan ka zaɓi gwanin naka, ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu. To mai saurare, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jimawa ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don saka kai sabon videos namu. Don nan muke cewa bisu ku huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina ma abota kallon shirin fim ɗin a duniya. To mai saurare, da alama da shirin fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki fasta a shafinsa Instagram ya bayyana cewa shirin fim ɗin a duniya zai zo gare ku. To kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare, shirin na fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito ya yi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim ɗin a duniya haƙuri. To kuma sai gashi kwatsam kwata kwata mun shiga shafin nasa na Instagram, kwata kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare, ku daure ku taɓa alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka daure ka taɓa mana alamar like a cikin wannan bidiyo. Sannan mai saurare, a gaskiya wato shirin fim ɗin a duniya akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato Mayaƙi kun ga shi ma irin cakwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa, kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare, shirin fim ɗin a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare, kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ko insha Allah mai saurare, nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin na fim ɗin a duniya, domin ku akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani. To da alama da wasu suna ta cece ku ce akan cewa ai shirin fim ɗin a duniya wato an gama zango na bakwai ne. To kuma mai saurare, tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba, wato Tijjani Asase ba, ba ma dorar da cewa eh an gama shirin ba. To mai saurare, a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare, kada ka saki a baka labari, ku daure ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin insha Allah nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 da kuke ta fama jira. To mai saurare, gaskiya shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro da ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limbaba ya zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kana Baro wannan gwal ɗin ba shi aka ɗauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a ƙwace masa dalolin hannunsa, to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a ɗaure. To mai saurare, kuma ne da ra'ayinku? Za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare, a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma Mayaƙi da kuma Abale da kuma Na Kalala da kuma Dan Basi, shin wani jarumi ne fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka, kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section, ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare, muna roƙonka kada ka manta, idan ka zaɓi gwanin naka, ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa kanku sabbin videos namu. To mai saurare, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jimawa ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don saka kai sabon videos namu. Don nan muke cewa bisu ku huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode, mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina ma abota kallon shirin fim ɗin a duniya. To mai saurare, da alama da shirin fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafinsa Instagram ya bayyana cewa shirin fim ɗin a duniya zai zo gare ku. To kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare, shirin na fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito ya yi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim ɗin a duniya haƙuri. To kuma sai gashi kwatsam kwata-kwata mun shiga shafin nasa na Instagram, kwata-kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare, ku daure ku taɓa alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka daure ka taɓa mana alamar like a cikin wannan bidiyo. Sannan mai saurare, a gaskiya wato shirin fim ɗin a duniya akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato mayaƙi kun ga shi ma irin cakwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare, shirin fim ɗin a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare, kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin na fim ɗin a duniya, domin ko akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani. To da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim ɗin a duniya wato an gama zango na bakwai ne. To kuma mai saurare, tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba, wato Tijjani Asase ba, ba ma ɗorar da cewa eh an gama shirin ba. To mai saurare, a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare, kada ka saki a baka labari, ku daure ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin insha Allah nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 da kuke ta fama jira. To mai saurare, gaskiya shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba ya zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kana Baro wannan gwal ɗin ba shi aka ɗauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a ƙwace masa dalolin hannunsa, to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a ɗaure. To mai saurare, kuma ne da ra'ayinku? Za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare, a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma mayaƙi da kuma Abale da kuma na Kalala da kuma Dan Basi, shin wani jarumi ne fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka, kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section, ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka ku sabon bidiyon namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare, muna roƙonka kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa kan ku sabon bidiyon namu. To mai saurare, duka duka ana shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jimawa ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don sarka sabon bidiyon namu. Don nan muke cewa bisu ku huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina ma abota kallon shirin fim ɗin a duniya. To mai saurare, da alama da shirin fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafinsa Instagram ya bayyana cewa shirin fim ɗin a duniya zai zo gare ku. To kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare, shirin na fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito ya yi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim ɗin a duniya haƙuri. To kuma sai gashi kwatsam kwata-kwata mun shiga shafin nasa na Instagram, kwata-kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare, ku daure ku taɓa alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka daure ka taɓa mana alamar like a cikin wannan bidiyo. Sannan mai saurare, a gaskiya wato shirin fim ɗin a duniya akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato mayaƙi kun ga shi ma irin cakwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare, shirin fim ɗin a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare, kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin na fim ɗin a duniya, domin ko akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani. To da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim ɗin a duniya wato an gama zango na bakwai ne. To kuma mai saurare, tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin Wato mamallakin shirin ba, wato Tijjani Asase ba, ba ma dorar da cewa eh, an gama shirin ba. To mai saurare, a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim a duniya, wato kashi na 74. Kai mai saurare, kada ka saki a baka labari, ku daure kuma na subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin insha Allah nan ba da jimawa za a kawo muku wato shirin fim a duniya, wato kashi na 74 da kuke ta fama jira. To mai saurare, gaskiya shirin fim a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro da ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limbaba ya zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kana Baro wannan gwal din ba shi aka ɗauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a ƙwace masa dalolin hannunsa, to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a daure. To mai saurare, kuma ne da ra'ayinku? Za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare, a cikin shirin nan a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma Mayaƙi da kuma Abale da kuma Na Kalala da kuma Dan Basi, shin wani jarumi ne fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka, kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section, ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare, muna roƙonka kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu. To mai saurare, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jimawa ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don saka kai sabon videos namu. Don nan muke cewa bisu ku huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ina ma abota kallon shirin fim ɗin a duniya. To mai saurare, da alama dai shirin fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafinsa Instagram ya bayyana cewa shirin fim ɗin a duniya zai zo gare ku, to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama dai mai saurare, shirin na fim ɗin a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito ya yi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim ɗin a duniya haƙuri. To kuma sai gashi kwatsam kwata kwata mun shiga shafin nasa na Instagram kwata kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare, ku daure ku taɓa alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka daure ka taɓa mana alamar like a cikin wannan bidiyo. Sannan mai saurare, a gaskiya wato shirin fim ɗin a duniya akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai cakwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato Mayaƙi kun ga shi ma irin cakwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare, shirin fim ɗin a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare, kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jimawa ba za a kawo muku wato shirin na fim ɗin a duniya, domin ko akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani, to da alama da wasu suna ta cece kuce akan cewa ai shirin fim ɗin a duniya wato an gama zango na bakwai ne. To kuma mai saurare, tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba, wato Tijjani Asase ba, ba ma dorar da cewa eh, an gama shirin ba. To mai saurare, a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare, kada ka saki a baka labari, ku daure kuma na subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin insha Allah nan ba da jimawa za a kawo muku wato shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 da kuke ta fama jira. To mai saurare, gaskiya shirin fim ɗin a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro da ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limbaba ya zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kana Baro wannan gwal ɗin ba shi aka ɗauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a ƙwace masa dalolin hannunsa, to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a ɗaure. To mai saurare, kuma ne da ra'ayinku? Za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare, a cikin shirin nan a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma Mayaƙi da kuma Abale da kuma Na Kalala da kuma Dan Basi, shin wani jarumi ne ya fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka, kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section, ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare, muna roƙonka kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu. To mai saurare, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jimawa ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don saka kai sabon videos namu. Don nan muke cewa bisu ku huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode, mun gode.